Danna subscribe, kana ka danna ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da kai da zarar mun ɗora sabon shiri.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Sabon salon ɗa namiji, kashi na 5. Sosai faffasa wancan fuska, haka shi ma ya samu sa'ar yi mishi wani kyakkyawan naushi da ya sa bakinsa fashewa cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Har suka yi sai gama ba a samu wanda ya ce da su su bari ba, illa ihu da wasu daga cikin mutanen suka fara yi. A haka suka saki junansu, kowa yana mayar da numfashi. Yana miƙewa ya wuce teburin da kuɗinsa suke da zummar ya ɗauka ya kama gabansa, sai dai ga wayan babu su babu labarinsu. Hauka ya fara yana faffasa kwalaben giyar da ke gabansa tare da zage-zage da wasu surutai irin na mashaya. A haka ya fice yana faman zagin mutanen wurin. Ta kira wayar shi habba adadi amma bai samu halin daga kiran ba. Wani irin kuka mai azabar zafin hawaye take yi. A zuciyarta babu abin da take gani illa fuskarsa. Soyayyar da take mishi ya sa ta kasa jin haushin rashin daga wayar tasa. Sai ma ta dinga ɗora laifin akanta, tana tunanin ko dai bai huce akan abin da ya faru ba. Wannan tunani ne ya saka ta ƙara zage damtse wajen ganin ta cika musu burinsu ko ta halin kaka. Haka dai daren ya kasance mata kwance kawai take, ko kayan jikinta bata canza ba. Sai yanzu ta gane Sadam ba ƙaramin taimaka musu yi ba da ya zo da wannan shawarar, domin ko san da take mishi idan har suka ci gaba da zama a haka za ta iya sallama mishi kanta kamar yadda yake buƙata, domin ko ba za ta iya jurewa rayuwa ba tare da shi ba. Ba za ta iya ganin sa cikin damuwa ta kawar da kanta ba. Nan tasa ta ci gaba da kira amma shiru har sai da bacci barawo ya awon gaba da ita. Yanayin da iyayen nata suka ganta a yau da safe ba ƙaramin tayar musu da hankali ba. Ita ce ƴarsu ƙwaya ɗaya tal wacce suka sadaukar da rayuwarsu tare da farin cikin su gare ta baki ɗaya. Da sauri Gwaggo ta isa gefenta ta zauna tana shafa kanta tana tambayar ta, "Haba bibi, kada yake ce min biki bacci a daren jiya ba?" Ido ta murza ta sauke akan Baffa wanda ya haɗe cikin lallausar shadda ɗinkin babbar riga, ya ɗora hula hannunsa riƙe da jaka yana kallanta tare da murmushi. Zumbure baki ta kawar kai daga dubansa. Mugun haushinsa take ji, da ba mahaifinta ba ne za ta iya masa abin da ya fita daga shari'a. Sai dai ya gode Allah kasancewar shi mahaifinta kuma mutum na farko da ta fara ƙauna a duniyarta. Bata ce da su ƙala ba, ta miƙe za ta wuce toilet. Baffa ya gyara tsayuwarsa yana kallanta. "Zo nan mamana." Ba tare da kalle shi ba ta dawo ta zauna a bakin gado tana faman kumbura ɗan ƙaramin bakinta. Gefen nata ya zauna ya sa hannu ya kamo nata. "Menene abin fushin kuma? Ina ce ai mun gama magana tun jiya ko? Saki fuskar ki kinji, ki mai da hankalinki akan karatunki. Mazan nan ne yanzu duk sai a hankali. Idan kika yi karatunki kika tsaya da kafarki, ke da kanki zaki gane irin gatan da na miki. Dan haka ki manta batun mutumin nan da ke ƙoƙarin ruguza miki gobanki. Ki fuskanci abin da yake gabanki kin ji ummina?" Tamkar Babba ya watsa mata wuta, haka ta buɗe wani sabon babin kuka, cikin ido ta kalle shi. "Wallahi ba zan iya ba Babba, ina son shi sosai Babba, so mai tsanani. Ba na jin zan iya rayuwa idan ba ku bari na aure shi ba." Shiru Baffa yana ƙare mata kallo, zuciyarsa yake ji tana tafarfasa, har yana ayyana irin cin fuskar da zai yi mutumin da ya sanadiyar wargaza farin cikinsa shi da iyalinsa. Shirin da ya ratsa ne ya sa Gwaggo tsoma baki tana cewa, "Alhaji, ka duba batun yarinyar nan, tunda ta nuna tana so gara kawai a yi mata auren a huta. Tunda dai ya ce ba zai hana ta ƙarasa karatunta ba, kuma in dai aure bai hana karatu ba, nake ga ai ba yadda za ya yi karatu ya hana aure. Kuma idan ka tuna, muguwa hararar da ya watsa mata wacce tunda suka yi aure bata taɓa sanin ya iya ta ba ma, ta sanya ta haɗe sauran maganar. Rufe min baki da Allah," ya faɗa cikin wata murya mai ƙarfin amo tare da ɗaga hannu. "Ba na son ƙara jin wannan magana a cikin gidan nan. Aure dai ne ba zan aurar da ‘yata ba. Duk kuma wanda ya kuma tayar da maganar nan wallahi sai ya gama da ɓacin raina, ba wai ƙarami ba." Daga haka ya bar gidan gaba ɗaya ko abinci bai tsaya ci ba. Dan dama mitin gare shi ƙarfe 10 na safe a Kano. Tun bai ida fita ba ta rushe da wani matsanancin kuka. Gwaggo ta iso tana lallashinta amma ta yi kunnen uwar shegu da ita. Ta ci gaba da rizgar kukanta, daga ƙarshe ta tashi ta shige toilet. Haka yasa ita ma Gwaggo ta miƙe ta fita. Ga mamakin ta babu ko ƙyallin motar Babba. Cikin jimami ta dawo ciki ta wuce ɗaki tana tunanin mafitar wannan lamari. Tana fitowa wanka ta shirya tsaf cikin bakar abayar da aka yi mata ado da baƙaƙen duwatsu masu sheƙi. Bakin sneakers ta saka a kafarta, fuskar ta fayo. Ko da kawai ta iya shafawa ta darjaka da makullin motarta ta kama hanyar waje. Haushin da take ji na Baffa shine ya shafi Goggo, dan ta tabbatar tunda ya ce kada a kuma tada maganar, to babu abin da za ta iya yi. Dan tunda ta taso bata taɓa ganin ta bijirewa umarninsa ba. Rashin ganin ta a falo ma daɗi ya mata, bata kuma damu da ƙarasawa falo ba domin ta yi mata bayanin inda ta nufa. Kai tsaye ta doshi harabar gidan tana kiran wayar Sadam. Har yanzu bai samu damar ɗagawa ba. Haka ta shige mota ta fice gaban ta na faɗuwa, ta ɗauki hanyar Daura. Duk da bata taɓa zuwa ita ɗaya ba ma, balle a yi magana ta tuƙa mota ta je. Cikin yadda da hukuncin Allah ta shigo garin Daura, bata ɓata lokaci ba ta zarce gidan kakan nata. Cikin sa'a ta same shi a Islamiyyar da ke dangane da gidansa. Da murna ya tari jikar tasa, farin cikin ganin ta ya kasa boyo a saman dattijuwar fuskarsa. Duk da mamakin ganin nata ita ɗaya da yayi, da kuma damuwar da ya gani shimfiɗa ƙarara akan fuskarta. Cikin gidan suka ƙarasa, a madaidaicin falonsa daidai na dattijai suka zauna. A haka iya ta shigo ta same su da fara'arta. Fuskar ta babu walwala ta gaishe da kakannin nata, yayin da suka amsa cikin zakuwa da jin daɗi. "Ya mutan gidan?" Malam Baba ya tambaya. Iya ta ƙarasa da cewar, "Ya aka yi na ganki ke ɗaya?"
Bata iya ba su amsa ba sai kukan da ya ƙwace mata. Sosai take kukan kamar za ta cire idanunta. Cikin tsananin jimami tare da tunani barkatai a zukatansu suka fara lallashinta, suna masu neman ba'asin dalilin kukan nata. Sai da ta yi mai isarta kafin ta lankwashe kafa, ba tare da ta ɓoye musu komai ba, ta zayyana musu labarin da ke tafa da ita. A tare tsofaffin suka kwashi salati suka dire har ƙarshe. Iya ta ɗora da faɗin, "Ka jefa malam. Yahudanci ya gama ratsa zuciyar mutanen nan, har yana neman tauye haƙƙin da Allah ya ɗora a kansa. In ban da son kai na ɗan adam, shi duka duka matarsa tana shekara nawa ya aure ta?" Girgiza kai malam baba yayi, "Ni na ma rasa abin da zan ci wallahi. Wannan wani irin bakon al'amari ne a gidana. Cikin zuri'ata da sake wallahi san ba zan lamunce ma wannan mummunar ɗabi'a ba. Yanzu shi Kabirin bai ji kunya a ce a cikinsa ce za ta nuna mishi hanyar gaskiya ba. Amma da yake Yahudanci ya gama ratsasa shine haddasa kafa ya shure magana ko? To ni din zan yi maganin shi, sai ya san ya bijire musunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Ya karasa maganar lokacin da ya sanya hannu aljihu, ya fitar da wayarsa ya fara ƙoƙarin kiran nan babba. Fitowar shi kenan daga taron da suka yi a duk ƙarshen wata da manajojinsa na sauran rassan kamfanoninsa da ke garuruwa daban-daban a arewacin Najeriya. Wayar malam baba ta shigo masa, gefe ya matsa ya amsa wayar da sallama. Ya gaishe da mahaifin nasa cikin dattako da girmamawa. Sama sama malam ya amsa mishi, ya dora da cewa, "Ba wannan ne dalilin kiranka ba. Ina so ka baro duk abin da kake yi ka zo Daura ka same ni yau ɗin nan, ba wai sai gobe ba." "Lafiya malam, ko akwai wata matsala ne?" Babba ya tambaya lokacin da ya ƙara fitowa daga ɗakin da suka gabatar da taron. "Babba ma kuwa Kabiru, domin kayi abin da ban taɓa tsammani daga gare ka ba. Duk da dai ba abin mamaki ba ne idan na duba da yadda son zuciya ya sa ka yi watsi da ilimin ka na addini. Ka yi aron wasu al'adu da aƙidu na nasara ka yafa ma kanka tuntuni. Idan ka iso zaka ji sauran bayani." Daga haka ya kashe waya ya ci gaba da jijjiga kai. Yana mamakin rayuwa irin ta mutanen yanzu. Daga bisani ya kai duba ga iya, ya ce, "Ku shiga ciki ko fara ki sama mata tasha. Kafin shi kuma ya zo ya bani dalilin sa na hana yarinya raya sunan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam." Iya ta ƙarasa masa, suka miƙe gaba ɗaya. Shi ya ƙofar gida, su kuma suka kama hanyar shiga ciki. Duk iya tunanin duniya babu kala wanda Baffa bai yi ba, sai dai ya kasa gano dalilin kiran gaggawa da malam ya masa. A haka ya fito ya samu direbansa. "Shiga mu tafi, Daura za mu je yanzun nan." A tare suka shige motar, zuciyar Baffa fal da tambayoyin da ya gagara amsawa. Cikin ikon Allah tafiyar awa 1 da minti 10 cif cif ta kawo su ƙofar gidan malam baba. Babban abin da ya ɗaure kanshi kuwa shine motar jiya da ya gani a ajiye a ƙofar gidan, duk da bashi da tabbacin ita ɗin ce. Domin kuwa ta zuciyar na gaya masa babu abin da zai kawo ta Daura. Bai ida gaskata zarginsa ba har sai da ya sa kai cikin gidan, ya ci karo da ita a zaune a falo ta takure guri guda sai faman danna waya take yi. Gyaran murya ya haɗa da sallama ya shige ciki, idanunsa a kanta. Ta ɗago tana duban shi, bata ce da shi komai ba, sai dai ta ɓangaren sa sosai yake mamakin canzawar halayenta cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Ba dai ƙarata ta kawo ba, tambayar da yau kansa kenan. Da haka malam ya fito yana amsa sallamar, yana biye da shi. Duk suka nema ma kansu mazauni a cikin falon. Bayan sun gaisa malam ya gyara murya, ya kalli Baffa wanda har yanzu bai daina mamakin ganin jiya ba. Ya ce, "Kabiru." "Na'am malam," Baffa ya amsa masa lokacin da ya mai da kallonsa gare shi. Har ya buɗe baki zai fara magana sai kuma ya dubi Jamila tare da cewa, "Shiga ciki ki jira mu." Ba dan ta so ba ta miƙe ta shige, duk da haka ta laɓe a bakin ƙofa tana sauraron su, tana mai ayyanawa a ranta matsawar Baffa bai amince ba, to ba za ta koma gida ba, har sai malama ya ɗaura musu aure da Sadam ɗinta. A falo ko malam gyara zama yi. "Ummi ta zo da batun da ya girgiza tunanina. Na san ka san komai, ba sai na maimaita maka ba." "Haka ne malam," Baffa ya faɗa tare da girgiza kansa. "Ina so in san meye dalilin ka na cewa ba za ka aurar da ita ba sai ta gama karatu. Shin rayuwarta a hannunka take? Ko kai ke da lokacin da za ta gama karatun? Bayan kuma ta faɗa maka cewa yaron ya amince za ta ci gaba da karatunta a gidansa." Sai da ɗan tsagaita sannan ya ci gaba. "Ba Kabiru, da saninka da komai, ya kake nema ka haramta abin da Allah subhanahu wataala ya halatta da kanshi? Me zaka ce ma Allah a ranar gobe kiyama idan ta ce ta ɗauko maka magana? Bayan kuma yarinya ta fito ta kwatanta ma abin da take so, kai kuma son zuciya da al'adun nasara da suka ratsa ka sun sa ka toshe kunnuwanka ba tare da ka fahimci girman abin da ta zo da shi ba. To ina so ka saurare ni da kyau, ka kuma ji abin da zan faɗa maka. Tun wuri ka janye wannan mummunan ƙudurin da ka cusa a ranka. Ka bar yarinya ta auri wanda take so tun baka game da fushina ba." Duk da tashin hankali da Baffa yake ciki, amma hakan ya daure ya cije, ya amsa umarnin mahaifin nasa, ya kuma ƙara da cewa, "Za a yadda kace insha Allah. Yau ɗin nan zan nemi ganawa da yaron, daga baya sai mu yi magana da magabatan shi. Zan auren masa da ita, matsawa ya cika sharaɗin da musulunci ya gindaya akan miji na gari." "Masha Allah, Allah ya maka albarka, ya kuma sa a dace." "Amin," cewa Baffa. Da haka suka miƙe domin fita sallar azhar da ake ta kira a masallacin da ke ƙofar gida. A gigice ya farka yana miƙa, toilet ya wuce ya yi wanka ya haɗa da alwala, ya fito ya zura jallabiya, ya gabatar da sallar asuba tare da azhar yayin da cikinsa ke ta faman ƙugi saboda azabar yunwar da ke nukurkusarsa. Kiɗin motar sai ya fara nema bai gani ba, hakan yasa ya ɗauko ya da niyyar ficewa. A nan ya ga miss call ɗin jiya da suka kai kusan guda 30. Hankali kwance ya fito ba tare da wata damuwa ba. A karo guda ya danna namba ya fara kiranta. Tsaye suke a ƙofar gidan malam sun fito da niyyar tafiya har Baffa wayar shi ta shigo mata. Bata damu da mutanen da ke gabanta ba, ta yi saurin komawa gefe, ta amsa wayar cikin zaƙuwa. Ta kara a kunnenta tana cewa, "Haba Sadam, mene da kake hukunta ni haka? Ka san irin tashin hankalin da na shiga kuwa?" "Ayya, ki yi haƙuri," ya faɗa cikin wani irin murya mai rauni. "Wallahi babe, da kyar na koma gida bayan na soke ki. Hankali na ya tashi gaba ɗaya, zuciyata ta kasa kwanciya. Tunanin da nake kawai zan iya rasa ki a kowane lokaci, matsawar ba mu samu cikar burinmu ba."
Waɗannan abubuwa ne suka sanya na rasa nutsuwata. Su ne kuma suka saka na kamu da rashin lafiya mai tsanani, wacce ta yi sanadiyar kwantar da ni tun daren jiya. Fuskar ta tamkar mai shirin yin kuka ta ce, "Oh my God, Allah ya baka lafiya dear. Shi yasa na nemi nutsuwata gaba ɗaya na rasa, jikina ya bani kana cikin wani yanayi. Amma ka kwantar da hankalinka, yanzu haka ina Daura na kawo ƙarar Baffa, kuma mun yi nasara, Malam Baba ya tarsasa masa dole ya amince." Babe, a'a, da wasa kike min. Wallahi da gaske nake. Yanzu dai ka gane ko? Yanzu za mu hau hanyar dawowa Katsina. So zan kira ka da zaran na shigo. Da haka ta katse wayar, kasancewa malam da ya fara kwala mata kira. Gabansu ta isa, daga nan suka yi musu sallama suka shige motar Baffa. Yayin da direba ya shiga ta suka ɗau hanyar ta duk ɗakin kara. Tunda suka tafi babu wanda ya ce da kowa komai, saɓanin da da har so suke su yi tafiya tare domin su sami lokacin fayyace wa juna labarin da ke zukatansu. A haka wayar Gogo ta shigo ma Baffa, hankalinta a tashe take shaida mishi cewar Ummi ba ta gida. Ga ta nan zaune, ya ba ta amsa hankalinsa na kan titi, ya ƙara da cewa, ki kwantar da hankalinki, ga mu nan a hanyar gida. Ya kashe wayar ya ajiye, inda ya saita hankalinsa kan titi sosai, sai dai zuciyarsa ta gagara nutsuwa. Ba tare da ya kalle ta ba ya ce, me sunansa? Da mamaki ta dago tana kallon Baffan, murmushi ta saki tare da cewa Sadam. A taƙaice, ki ce da shi ya zo ya same ni a gida ƙarfe 7 na daren yau. Wannan karan ta kasa ɓoye farin cikinta, hannun Baffan da yake tuƙi da shi ta dafa tana cewa nagode, nagode Baffa, zan sanar da shi insha Allah. Bai ce komai ba, haka kuma bai kalle ta ba. Murmushin takeici kawai ya saki, inda ya ci gaba da tuƙinsa. Ita kuma dan rashin kunya ta fara ƙoƙarin jan shi da surutu, sai dai bai ce ƙala ba, har ta gaji ta ja bakinta ta yi shiru ita ma. Ko da suka je gida da sauri ta shige ciki, ta bar Baffa yana gyara fakin, inda ta samu Goggo a zaune a falo ta rafka uban tagumi, fuskar ta babu alamar walwala. Da sauri ta taso ta tare ta, ina kika je haka baby? Wai me ke shirin faruwa da ke? Yanzu a ce zaki fita kuma ina cikin gidan nan amma ba za ki iya sanar da ni ba? Sai dai in fito kawai in neme ki rasa. Wace irin rayuwa ke shirin jefa kanki? A haka Baffa ya shigo da sallama. Da sauri ta sake ta ta yi kanshi, ta amshi babbar riga da hularsa tare da jakarsa da ke hannun direban da ke biye da shi. Ta dawo cikin falo inda Baffan ya samu wuri ya zauna, ya haɗa hannuwansa duk biyun ya dunkule, ya tallafe haɓarsa, sai faman cika bakinsa yake da iska yana farzawa. Sannan ku, ta ce da shi lokacin da ta ajiye kayan da ke hannunta a gefensa. Yauwa dai, ba ni ruwa da Allah. Bata ɓata lokaci ba ta wuce kicin domin kawo masa ruwan. Yayin da je ta dawo gefensa ta zauna, hankalinta na kan waya da alama text take rubutawa. Bayan Gogo ta ajiye tray ɗin da ke hannunta mai ɗauke da gorar ruwa, kofi tare da jug mai cike da pineapple and coconut squash. Tsiya lemon ta miƙa masa tana tambayar, lafiya dai ko? Na ka dawo da wuri, ya kai na ganku tare da Ummi kuma? Amsar lemin yayi kafa baki ya kwankwaɗe tas. Take ji zuciyarsa ta ɗan sassauta masa, sannan ya ajiye kwaf ɗin ya ce, a Daura muka haɗu. Daura? Gogo ta tambaya idanunta a waje. Girgiza kai Baffa ba tare da ya ƙara cewa komai ba, ya tashi ya wuce ɗaki. Dan muddin ya ci gaba da zama kusa da Ummi ba zai samu nutsuwar zuciyarsa ba. Dan a yanzu haka ma a zazzalarsa kawai take, abin da bai taɓa ji ba dangane da ita tun bayan zuwan ta duniya. Kallon ta Gogo take tana tambayar me kake Daura Ummi? Ba dai kan magana da Baffan ke ce karki kuma ta dawo ba. Kanta mana, ta faɗa kai tsaye. Haba Ummi, wai me ke yawo a kanki? Duka duka kwanan ki nawa da sanin mutumin nan, da har zai saki manta da duk ƙauna da soyayya da muke nuna miki tunda kika taso a cikin gidan nan. Kin san yadda Baffan ki baya son ɓacin ranki. Na tabbata da kin bi komai a hankali da zai haƙura har ma ya sako daga dokin naƙin da ya hau. Amma da yake ke ɗan adam ce butulu, shine kika tafi kika kai ƙaransa gurin malam ko? Dan kin san shi ba zai iya bijirewa maganar mahaifinsa ba ko? Kin yi daidai. Sai dai abin da nake so da ke shine ki bi a sannu, kada san zuciya kai ke baro ki. To me laifi na a nan? Ta faɗa tana kallon Gwaggo. Haka kawai sai in bari a danne min yanci na bayan kuma bashi da wasu dalilai masu ƙwari, ni ban ga wani rashin kyautawa ta ba. Kuma ko malam Baba da na faɗa mishi haka ya ce yayi daidai da ne wayan sanar da shi. Daga haka ta wuce ɗaki ta bar Gwaggo cikin jimami da tashin hankali irin tarbiyyar da suka yi mata da kuma rashin nusar da ita muhimmancinsa a rayuwarta. Gashi nan yanzu reshe yana neman juyewa da mujiya. Girgiza kanta ta yi, daga haka ta wuce ɗakin Baffa dan ta san yana buƙatar wanda zai yi magana da shi. Tunda ta taso a rayuwarta yau ce rana ta farko da ta taɓa yin abin da Gwaggo ta ce bata kyauta ba. Duk da taɓargazar da take tafkawa, wanda ita kanta wani lokacin idan ta yi wani abin tana ji bata kyauta ba. Amma son kai da son zuciya irin na iyayenta bai taɓa bari sun tsawatar mata ba. Haka yasa ta miƙe a haka. Gaba ɗaya rayuwarta bata san akwai wata kalmar baki kyauta ba. Kan gadonta ta faɗa hankalinta kwance ta fara kiran lambar Sadam. Bugu biyu zuwa uku, na ukun ya ɗaga tare da cewa, "Baby na, ya kike?" Lafiya kalau, ta bashi amsa. Inda damuwa da fushin da ta shigo da shi ta nemi sama ko ƙasa ta rasa. Sai wani farin ciki da jin daɗi suka maye gurbin su. Muryarsa ce ta katse mata tunanin inda yake cewa, "Me kika samu mana a Daura? Na matsin ji sakamakon." Murmushi ta saki sannan ta tura hannunta a baki tana tsotsa a hankali ta ce, "Zan faɗa maka, amma me ya tukwici na?" Jim yayi daga bisani ya ce, "Zan so ki kuma zan kasance tare da ke har ƙarshen rayuwata." Wani murmushi ta kuma saki, wannan karan mai ɗan sauti ta ce, "Ka yi alƙawari?" Ya ce, "Tabbas na yi miki alƙawari, ki yadda da ni." "Na yadda da kai masoyina," ta ƙarasa tana dariya. "To ina sauraron ki," ya faɗa ta ɗayan ɓangaren. A haka ta labarta masa duk abin da ya faru, daga ƙarshe ta sanar da shi kiran da Baffa yake masa. Wani mugun farin ciki ne ya lulluɓe Sadam yayin da a zuciyarsa yake jin haƙonsa ya kusa cimma ruwa. Daga nan suka yi bankwana ta kashe wayar ta juya ta yi kwanciyarta. Tana jin wata sabuwar soyayya Sadam na yawo a gaba ɗaya jinin da yake gudanawa a cikin jikinta. Ƙarfe 7 daidai na yamma, Jikin shi sanye da lallausan bakin yadin Filtex, wanda ya ji lafiyayyen aikin hannu da zare kalar ruwan gwal mai sheƙi, an kuma ƙawata shi da ɗinki irin na samarin zamani, waɗanda suka ci suka ƙoshi suke kuma ji da gayu da ƙuruciyarsu. A kafa shi rufaffen bakin takalmi ne na Rockport, ya ɗaura hular zanna bukar da ta dace da kwalliyarsa. Yadda ya karin hularsa ya fito da asalin zati da haifar da Allah subhanahu wata'ala ya masa. Fuskar shi ta fito tas-tas, manya-manyan idanunsa suka kuma fesowa, in banda jajayen labbansa da suka fara canza kala zuwa baki-baki. Hannunsa ya sa ya shafe fuskarsa, sannan ya ɗaura bakin agogon fata a tsintsiya hannunsa. Ya makala cufflinks a hannuwan rigarsa, ya ƙara gyara zaman hularsa, sannan ya fito hannuwansa riƙe da makullin mota. Yana ci gaba da basarwa yana ba da feelings ga duk wanda ya katarin kallonsa. Har zuwa lokacin da ya iso gaban motar shi, titin GRA ya ɗauka, gefe guda waƙar Good Enough ta Justin Smollett na tashi a hankali, yayin da yake jin kanshi a wata duniya ta daban, tamkar yana yawo a sararin samaniya. Tafiyar minti 15 ta kawo shi ƙofar gidan. Wannan karon hon ya ringa yi, mai gadi ya fito ya buɗe masa ƙofa. Ba tare da ɓata lokaci ba ya tura motar ciki, ya sama wa kansa wuri ya yi parking, sannan ya fito ya jingine a jikin motar. Ya ciro waya sai ya fara kiran lambar Ji. Ta tagar ɗakin ta leƙa tana ƙare mishi kallo. A hankali ta sauke numfashi, don ba za ta iya fasalta yadda ya tafi da imani da ruhinta ba. Gani nan zuwa, ta faɗa tare da kashe wayar. Sai dai ta kasa sakin labulen tagar, haka kuma ta kasa motsawa daga inda take. Ji ta kafafun da sun mata wani irin nauyi, ta rasa gane wani irin so take masa Sadam Kazaure, wanda ko da muryarsa ta ji sai bugun zuciyarta ya tsananta. Idan kuma yana gabanta takan rasa nutsuwarta. Wani lokaci har tunaninta yakan fara yi mata barazanar ɗaukewa. A hankali ta matsa gaban wardrobe ɗinta, ta fitar da wata free gown ta maroon ɗin atamfar super jaba da aka yi ma ado da manyan flowers kalar orange. Orange ɗin gyale ta yi ɗaurin tuban da shi. Ta saka orange ɗin slippers na Versace, ta feshe jikinta da turaruka masu daɗin ƙamshi, sannan ta ɗaura agogonta. Ta ƙara kallon kanta ta tabbatar komai yayi sannan ta fito, inda ta samu gwaggo a falo ta shaida mata zuwan shi. Ta ƙofar baya ta fito ta same shi a waje, hanyar falon Baffa suka ɗauka, tana gaba yana binta a baya. Hakan ya ba shi damar ƙarewa cikakkiyar sura ta kallo, ya tabbatar idan ya same ta ba ƙaramin morewa yayi ba. Juyowa ta yi da zuma nuna mishi wurin zama. Kallon da ta ci karo yana mata shi ya saukar da wata irin kasala a gaɓoɓin jikinta. Hakan ya sa ta sauke idonta ta kuma kasa cewa komai. Hannuwansa na cikin aljihun wandonsa, ya taka ya isa gabanta. Kila smile ɗinsa makale a bakinsa yayin da ya ɗan haɗe gidashi tare da cewa, "Kin haɗi iya haɗuwa, darling." Ya Allah, gayan nan yana son komai nawa. A ƙasan zuciyarta ta yi furcin. Ta ɗago da manyan idanunta tana narkar da fuska, tana mai tsaye da dubanta a kansa, kamar tana karanta wani abu dangane da shi. Daga bisani ta murmusa. Ta buɗe baki za ta yi magana suka jiyo gyaran muryar Baffa, hakan ya sa ta yi saurin juyawa ta fice. Inda shi kuma ya samu ɗaya daga cikin kujerun falon ya hakimce a kai. Ƙara shigowa Baffa da sallama ya samu guri ya zauna, hakan ya sa Sadam yin ƙasa da kanshi, ba tare da yin yunƙurin saukowa don gaishe da sarkin nasa ba. Duk da kasancewa yau ce rana ta farko da suka fara haɗuwa, haka kuma ranar da ya zo neman auren ɗiyarsa. Kallo ɗaya Baffa ya masa, a zuciyarsa yake innata abincin wani guban wani. An wuni lafiya, Baffa? Maganar Sadam ta katse mishi tunani, ya kau da kai tare da cewa, "Lafiya ƙalau, alhamdulillah. Ya aiki, ya ƙoƙari?" Sadam ya ƙara tambaya. An gode Allah, Baffa ya ce da shi tare da gyara zamansa. Sannan hankali Baffa ya gabatar da dalilin kiransa yayin da ya ƙara da tambayar, "Ko zan iya sanin wane ne kai?" Babu damuwa Baffa, Sadam ya faɗa inda a hankali kwance ya gyara zama yana faɗin. Mahaifina ɗan asalin Kazaure ne na jihar Jigawa. Mahaifiyata 'yar ƙasar Nijar ce. Allah ya mata rasuwa tun ina da shekara 5. A yanzu haka iyayena suna zaune ne a cikin garin Dutse da ke Jigawa. Aiki ne ya kawo ni nan nema. Masha Allah, Baffa ya faɗa a karo na biyu, ya juyo sosai ya fuskanci Sadam sannan ya ci gaba. A zahirin gaskiya ba ni da burin aurar da 'yata cikin 'yan shekarun nan. Burina akan ta karatu ne, sai dai kuma ta fito ta gwada min cewa aure take so. Na kuma amince zan aurar da ita, amma da sharaɗin zaka bar ta ta ƙarasa makaranta a gidanka. Ya kake gani? Wannan ba matsala ba ne Baffa, domin ni da kaina ma na mata wannan alƙawarin. Babu laifi, cewar Baffa, sa'ad da ya kore neman exotic ɗin da ke gabansa. Za ka iya tafiya, idan na gama bincike akan ka zan neme ka domin in samu ganawa da magabatanka. Na gode, Allah ya ƙara girma, Sadam ya faɗa lokacin da ya miƙe, yayin da Baffa ya amsa da amin, yana mai bin bayansa da kallo. Alal haƙiƙa da shi Ummi za ta ba damar zaɓa mata miji, da babu dalilin da zai sa ya zaɓa mata miji irin Sadam, domin bai kwanta mishi a rai ba. Tun daga yanayinsa, kaiwa da irin tafiyar da yake yi, don ko shi baya son ya ga namiji yana wani bubbuɗawa. Sai dai bai sani ba, wannan yana ɗaya daga cikin abubuwan da suka fi tafiya da zuciya da gangan jikin 'yarsa. Yana fita ya ɗaga waya ya kira ɗaya daga cikin mutanensa da ke garin Dutsen Jigawa, ya ba su cikiyar bincike akan halayen Sadam da ainihin labarin iyayensa. Bayan ya kashe, ya kuma kiran wani a nan cikin Katsina, shi ma ya ce ya taya shi bincike akan halaye da ɗabi'un Sadam Baffa Kazaure. Tun daga wannan rana hankalin Jiya da Sadam ɗinta ya kwanta, ba su da wata sauran fargaba, soyayya kawai suke ci gaba da nuna ma junansu. Dan sun san daga yanzu zuwa kowane lokaci za su iya kasancewa ƙarƙashin inuwar ma'aurata. Duk da Baffa ba wai ya ba mu Sadam damar zuwa gidan ba, haka kuma kwata-kwata ya daina zama a gida, idan ya fita da safe baya dawowa sai kwanciyar bacci. Ya kuma daina shiga duk wata harka ta je, ba wai dan ya daina ƙaunarta ba, sai dan a zaton shi za ta damu har mata jin ra'ayin da ta cusa ma zuciyarta. Sai dai kuma ita bata ma san yana yi ba, domin kuwa rashin zaman shi ma dama ya bata na ganawa da masoyinta cikin kwanciyar hankali da jin daɗi. Kasancewa zuciyar Baffa har yanzu bata aminta da auren da yake shirin yi ma 'yar tasa ba, Ya sa ya nuna halin ko in kula da yadda Jiya take tafiyar da al'amuranta. Sai dai ya ci alwashin ba zai aurar da ita ba har sai ya yi duk wani bincike da ya kamata a ce mahaifi ya yi kafin ya aurar da diyarsa. Ta ɓangaren Sadam kuma haƙurinsa ya kusa ƙarewa ganin yadda har yanzu Baffa ya ƙi ya ce komai, yana kuma tsoro kada Baffa ya ci karo da munanan halayensa a wurin binciken da ya ce zai gabatar. Bai yi ƙasa a gwiwa ba ya kuma ci alwashin mallakar Jiya ko ta wani irin hali, domin a yanda yake jin ta yanzu ba zai iya rayuwa ba tare da mace irin ta ba. Wasu wasu har ta kammala exams ɗin first semester, suka yi hutu suka koma second semester, amma Baffa bai ce komai dangane da labarin aurensu ba. Hakan yasa ta yanke shawarar tunkara shi da maganar, domin yadda Saddam ke nuna damuwarsa, yayin da ita kuma ba za ta jure ganin shi cikin tashin hankali ba. A hankali yake takawa, fitowa yake daga cikin banki zuwa wurin da suke adana motoci a matsayinsu na ma'aikatan wurin. Hannunsa ɗaya aljihu, ɗayan kuma yana kan kunnensa da alamar kiran waya yake yi. Babe, ya yi magana a kasalance, haka kuma duk wanda ya kalle shi zai iya ganin damuwar da ke kwance akan fuskarsa. No, yanzu muka fito cin abincin rana. Ki shirya, ga nan ina kan hanyata. Daga haka ya kashe wayar, ya shige mota ya ɗauki hanyar 'Yar Ado University. Fitowar lecture kenan ita da Mimi suna takawa zuwa inda ta yi parking. Ganin shi da ta yana duso sai yasa ta yi saurin miƙa mata key ɗin mota tare da cewa, "Ki gaba, zan kira ki idan na gama." A haka ya ƙaraso wurin yayin da Mimi ta kasa sauke idanunta akan shi. Ba tare da sanin ta ba littafan da ke hannunta suka faɗi ƙasa. Ta saki baki tana faman kallon shi. Murmushi ya saki inda shi ma idanunsa suke kanta, ya ce hi. Hakan da ya ba ƙaramin tafiyar da imanin ta yi ba, inda cikin borin kunya ta ce hi. Tana mai dukawa ta kwashi littafanta ta juya da sauri. Ta rasa dalilin da yasa take rasa nutsuwarta a duk lokacin da ta ci karo da saurayin aminiyar tata. Da wannan tunani ta gaggawa barin gurin yayin da ya bi bayanta da kallo. Har sai da jiya ta ce, "Hey, me kake kallo ne a jikinta haka?" "Mm, ba ita nake kallo ba." Ya faɗa yana ɗaga gidansa, hannunsa duk fin cikin aljihu. Shiru ta yi ba tare ta tanka mishi ba, inda shi kuma ya matso gaban da ya ce, "Ina buƙatar ganin ki. Yau na zo da wani batu saboda ina cikin matsalar da ban san yadda zan yi in shawo kanta ba." Take hankalinta ya tashi, suka jera tare zuwa inda ya fakin. A tare suka buɗe mota suka zauna, sannan ta zuba mishi ido tana tambayar abin da yake damunsa. Sai da ya shafi suma kansa, a karo guda ya cika bakinsa da iska ya furzar, sannan ya sassauta murya. Ya juyo ya kalle ta ido cikin ido ya fara magana. "Jamila." A hankali ta dago ta ƙare mishi kallo. Yanda ya kira ta da kuma yanayin da fuskarsa take ciki, ya sa ta san akwai muhimmiyar maganar da yake son yi. "Menene?" Gyara zaman sai a karo guda ya ce, "Kin san ina son ki ko? Sannan zan iya yin komai saboda ke." "Haka ne, kuma ni ma ina son ka." "Na sani baby, amma wannan karan na fara tantama akan irin san da kike min." "Me yasa?" Ta tambaya idanunta akan shi. "Je kusan wata 5 da muka yi magana da babban ki ba, amma har yanzu bai ce komai ba. Sannan ke kin zauna kin kasa yin komai akai. Baby, haƙuri na ya gama karewa wallahi. Na yanke ma kaina shawara zan haƙura kawai in samu wacce take sona, wacce za ta iya yin yaƙi akan soyayyata. Na gaji da wannan jiga dawan, na gaji. Kuma ke kan kin san na yi haƙuri. Ina cikin matsananciyar buƙatar mace a rayuwata. Ni cikakken namiji ne mai lafiya kuma baligi, don haka ba zan iya ci gaba da jurewa ba." Duk da air condition ɗin da ke kunne a motar, sai da ta ji tsigar jikinta ya miƙe, karo guda ƙirjinta ya yi wata irin mummunar bugawa. Kai ta fara girgizawa tana cewa, "No, no, ba za ka yi min haka ba ka zaure." Alhamdulillah. Ku yi haƙuri mu kwana a nan, sannan ku yi haƙuri da rashin zuwan labari akan lokaci. Mu kasance da ku a jibi inda zan kamo kashi na 6 da yadda Allah. Kada ku manta, ku ci gaba da like da comment da ra'ayoyinku, tambaya, cin gyara, ƙorafi ko yabawa. Haka zalika, ku ci gaba da sharing a group ɗinku na WhatsApp da Facebook. Na gode da kasancewa ku a tashar tsakar gida.